Misali, shi ke contributing abu kaman soyayyan ma, shi ne ya damu da soyayyan, hidiman gida shi ne ya damu, irin duk wani abu dai da zai tattali wannan zamantakewa ya kai shi matsayi, wani matsayi, ya zama mutum ɗaya ne yake yi. To idan ya zama kai ne kake yin duk waɗannan abubuwan, ita bata damu ba, ko a yi ko kar a yi duk bata damu ba, ya kamata idonka ya buɗe ka san matsayin da kake ciki. Abu na shida shine za ta nuna maka ita mai son jiki ne. No, ba ta son fita, ba ta son yawan aikace-aikace, irin ita ba ta son damuwa. Duk macen da take nuna maka ba ta son damuwa, ba ta son fita, irin kai akwai lokacin da saurayi da budurwa ko mata da miji za ka ga zama zai so su ɗan fita su ɗan sha iska, irin a je parks, irin shan ice cream, a dai ɗan zaga gari da sauransu. Ita sai ta nuna maka fa ita gaskiya wannan baya cikin tsarin rayuwanta, wanda kuma ka san fa ba ustaziya ba ce, ba haka rayuwanta yake ba. Don duk matan da suke da irin wannan rayuwan a zahirance suke, kana ganin su ka san cewa idan ka kawo ma wance irin wannan magana ba za ku daidaita ba, saboda ba yanayin tsarin rayuwanta ba kenan. Amma ka saba kana ganin ta tana cilawanta, amma a ce da Allah ɗan mu ɗan je park mana, mu ɗan zauna, mu ɗan sha iska, irin bakin kogi, a ɗan sha fresh air, ta nuna maka ita fa gaskiya ita wannan, ko ta dinga ƙoƙarin ɓoye kanta ga danginka, ba ta so ta dinga abokananka ma su san kuna tare. To she's just using you, my brother. Shine your eyes. Abu na bakwai shine ba za ta taɓa bari zamantakewanku ya kai wani matsayi ba. To dama ba kai take so ba ai. Idan zamantakewanku ya kai wani matsayi, misali in saurayi da budurwa ne, wani matsayi, to za a yi aure kenan, an yi aure kuma za a zauna kenan. In kuma mata da miji ne, wai to na riga na aure shi dai, amma ba na tunanin zan iya haihuwa da shi. Wannan kuma kai ka san ba wai tana da wasu 'ya'ya ba ne ba, ba wai ka aure ta tana da wasu 'ya'ya ba ne, balantana ta ce a'a ta kai limit ɗin 'ya'yan, ko a'a ta yi experience wani abu da take tsoro a haihuwa ko wani abu. Kawai sai ta nuna maka ba ita ba ta son haihuwa. Meaning akwai abin da take so ta yi achieving a aurenka, kuma ko ba daɗe ko ba jima za ta rabu da kai. 'Ya'ya take da shi ba a wani gida kafin ka aure ta, kila za ka yi mata uzurin ta yi experience na. Akwai matan da suke shan wahala sosai idan suka samu ciki. Wata in ta samu ciki akalla sai ta yi shekara 5 ko fin haka ba ta dawo daidai yanda ka santa ba. So irin wannan yana sa mace ta yi gudun haihuwa, ko kuma akwai mata da yawa da suka experience abubuwa da yawa a haihuwa. Akwai kila operation ake mata, amma ba wani dalili, kawai sai ta nuna maka ita ta shirya haihuwa. My brother,